Babanmu kuma shugabanmu na siyasar jihar Zamfara, kuma ɗaya daga cikin shugabannin siyasa na arewa maso yamma, kuma ɗaya daga cikin shugaban siyasa na arewa gaba ɗaya, wanda cikin ikon Allah da yarda ta yi, tun muna 'yan yara ana Gumi Local Government, Kebbe, Bukkuyum, Gumi, abinda ake cewa ga siyasa ba a iyawa sai an ga Salihu Mai Buhu. Tun muna koyon tafiya kenan. Mun ka kai 'yan firamare secondary school ana cewa in za ka siyasa ka ta gidan Salihu Mai Buhu Gumi. Ina nufin tun Bukkuyum na Gumi kenan. Har mun ka kai wajen muna zuwa tsaron runwa ko ejen ko ma'aikacin runwa, a ce waɗanga yaran Salihu Mai Buhu Gumi ne, ba a iyawa da su. Har mun ka kai fagen 'yan koyo, har ya kai fagen jawo hannuna da cewa ni 'yan ƙauye ne tsaye, kuma 'yan ƙauye nan duk mutane ne, to zai taimaka mana, ya taimaka mana, ya haɗa mu da abokan aikin shi, ya Allah ba mu galaba. Kuma tun lokacin sai dai a yi awa, kuma masu yaga da cizo da komi siyasance sun yi ta yi. Kashe dai abin da son in ce, ga halin yanzu shi ɗai kusan ya rage a arewa maso yamma. Ina ne ba ma arewa maso yamma ba, tun daga Jigawa haka kai Niger, waɗanda jihohi kusan takwas gami da Niger, za ga shi ɗaya rage wanda tun ana yi da shi can da har yanzu ana yi da shi. Sauran Allah ya karɓe su suna cikin wannan aiki, sauran an bari da su. Ga dai halin yanzu shi ɗaya aka yi da shi wanda ya iya jagorantar jiha, ya shiga gaba aka yaƙa, ya halba a halbai, bai da gwamnatin Allah ya ba da nasara. Ya kafa gwamna na kai ne, balle shi mataimaki ɗan gida ne, da duk sauran masu mukamai. Da wannan muke cewa Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kuma ni lokacin da aka ce ya samu haɗari, karatu na ƙara, duk da ba abin daɗi ba ne, kuma da haɗarin ya zo sai zo da sauƙi. Da cije mai shekaru iri ne, ba kariya, ba targaɗe, ba wani dogon fashin ƙwabri da Allah ya kiyaye shi. Jikin dai ne na tsufa ya zama aka dai mu ne ƙoƙarin ma tsaye da shi, shi so yake a salame nan. Muka ce a dai tsaya dan huta, jikin ya koma kama. To abin da bani karatu shine na riga zuwa asibiti da aka faɗa min, amma bakin tsayawa ta a shigo da mota a ce ga an suka ce mai wayo wayo mu dawo inda aka aje shi. Wallahi har ƙarfe 3 na dare, wanda ka gani yanzu ba shi bane ɗazu, ba shi bane wanda ya iso. Kuma kowa in ba ka ba shi haƙuri ƙoƙari ya ce ya yi kuka, gane ka wanga bawan Allah ya tafi. Sai in ya daure ya yi magana sa alhankali ya kwanta. To ba shi ba kare kuma ka je muka kwanta tare da ni da mai gida Bargaja. Amma za ka kowar su ta waye ni ko da hulka su a iso. In ka zo asibitin Sokoto sai ka ce Gumi gaba ɗaya da ƙasar Bukkuyum da har ma Sokoto sai ka ji don nan take cikin asibitin. In fact, ma'aikatan asibitin su ka cewa shi wanga shi a wasa an ce mai bukunci amma sun ji suna ne. Sai da ni matsayin na mataimakin gwamna ni zo ni tsaya bakin gate, ni a bakin gate ka cewa don Allah ku bari 40 su shiga ko 30 su shiga su hito su koma. Wannan ya nuna mun babban karatun cewa ashe duk karatun da ake cewa ɗan siyasa ba a gode mai, ba a jin daɗi ne, ya fi kowa laihi. To ashe in Allah ya kare ka, ka ci gaba da ayyukan alheri, ran da aka ce ka samu wata ɗan matsala, mai ganin duk wanda ka taimaka ma kila zai kasa ko za damuwa za ta shige shi. Ga ran nan mun shiga damuwa bisa gudunmuwar da yake ba mutane da mu. Tamkar an ce ga ya can za a ɗebi shi wanda bai san ba wanda ya san lokacin a ɗebi shi ɗan mutum. Wallahi na ƙara karatu ƙwarai. Muna roƙon Allah sa in gade ka ta hanyar hankuri, kuma in ta bada kayana ana ba a ba a yabawa.
Gaskiya don ɗan siyasa shi ɗan ke na san wanda yake. Akwai lokacin da yake cewa ya taɓa bani karatu. Na taɓa zuwa gare ni ce ranka ɗaya babana ni siyasar ga wata kiki kuma na so kyautar zan fara yi kwanakin don kyauta ko wacce ka yi sai ya matsawa ya ce kai malam mani hankalin ka ya dawo. Ɗan siyasa dole ya kyauta uku. Sai ni ƙara gyara zama ni ce wacce iri? Ya ce ta farko ka yi don Allah, wanda kai ka san za ka samu lada kanta daga ko gida ko waje. Ci tuna shi wanda. Ya ce na biyu ka yi kariyar mazaɓarka. Kariyar mazaɓa duk wanda ka sana da haƙƙi da ka yi ƙoƙari ka samu mai abin da ka ganin kana iya bashi. Ka hana mai rantsuwa wallahi ba taɓa cin komi na shi ba. Wannan shi ne sa duk wanda ce ma siyasa da sirri wai a yi ta cikin sirri ƙarya ne, sai an yi zaman tuwa da tuwa a ce mi ka taɓa man mi zai ma. To sai ka kankara naka ce kawa Allah ban ka taɓa cin komi nawa ba. Ka yi ta ce kariyar mazaɓa kenan. Sai kuma ga kyauta ta uku ya ce kuma ita ta kariyar mutunci ce. Ita kana iya ba kowa ita don ɗaya baka san za a tada maganar ka ba. Kuma mutum ko ba fatin ka yayi ba, yana bai da mutunci ƙila ɗan kace labule ne a tada maganar ka ba. Ko irin dai ka dai ba da wani abu wanda dole a ji kunyar ka. Ya ce so da yawa haka kyauta mara kunya mai cin mutunci a turo shi ce mutunci sai a ce wane ce a baya. Ya ce ba da ni ba, ba na iya duba fuska ta in ce mutunci. To wannan duk shi muke ta karatu gare shi, kuma sai babban abin da gare hankuri. Wallahi tallahi ba wai na mata ba kuma na ganin mutane ba. Wannan dattijo yana da hankuri, kuma mun ka ci amana ta yi sai Allah ya sami sai ya yahe mana. Za ka gosu mana roƙonka yahe mana abubuwan da muka yi mu sani ba. Kuma wannan damar da Allah ya baka ka riƙe ta, kai kan rage muna, kuma Allah ya ƙara ma lafiya. Kuma muna fata in kai sanyi ba wai ka wuce ba, in kai sanyi na tsufa na shekaru to ƙananka shi ma mai iya faɗa wanda yake so kuma akan gaskiya. Don shi mai gida bargaja bai da sauƙi gaba mai gida. Shi mai buhu na ɗan kai ta ce to in ka ga ya yi ma ka ce eh. To shi mai gida bargaja ce zai yi shi ya kaso a yi kuma shi a daidai, kuma ka duba abin nan aka shi a daidai. Don haka Allah saka masu da alheri. Muna nan muna karatu. Kuma wannan zuwan da ni ga wani MC ya ce ba na zo ganin shi ba ne na ziyarar gani ne ba. Allah ya kaddari ɗa nake da ni an kai komi. Kuma ga lokacin na da izinin mai gida gwamna shi sa na kwana can ni yini sai na ga abin da sauƙi na koma. Yanzu ma haka jiya wa yau da safe mai girma gwamna ce mai zan zo Gumi, ya ce shi ya kamata ya taho tuna ya dawo jiya da daddare a bakin masu takardar mai gida Tinubu cewa ana neman dukkan gwamnoni su ci abinci yau a Lagos. Da gaggawa ma aka kira jirgi zai sauka Zaria ya ɗauke shi, yanzu haka suna can suna cin abinci. Kuma irin wannan ba za mu bar shi ba domin ga irin alfanun zaman da ya yi kwanan baya kafin ya je Saudi ta da Tinubu. Ni shaidu nake da ya bari ƙasa na yi acting na sai mutanen da ya turo mana muka zauna kuma aikin an ka fara. To ta ce mai mun gode a ci gaba. Shi sa ce to in shekar gudu in ƙara ganin baba, in ƙara ganin mai gida, in ce na gaishe da shi. Kuma muna maka fata Allah ya ƙara ma lafiya. Ba za mu so su riƙe kanan gida ba har sati guda tun da ka ji sauƙi. An kaɗe ka koma Gumi a yayin Gusau don mun ganin ka can kuma ka kare mu yan adawa a ciki da kana can kwanci lahiya lokaci. Sauran jama'a muna godiya. Duk da ka gani nan wallahi ba wanda na ce a faɗa maza mu zo. Amma dai dukkan fuskar ka ce da mutuncin ka zan je ganin mai buhu an aike ni kowa ganin ni sai ya biyo ni. Ya ga kantu hatta da kaftin bai riga sai da ya biya masa ma. Ya nuna cewa daga nan yake yan kai Allah saka wa Allah saka muku da alheri. Kuma jama'a duk wanda muka zo da su da yake muna sauri mu da ce ya don aka riƙe Bukkuyum. To sai a ba mu dama mu je mu ga mai gaisuwa da suwa inda za mu je da mai gida Bargaja. Ko muna roƙon Allah a kawo mana kai da wuri-wuri kuma sake dawowa nan. Musa da Allah tuƙo mota a to da shi dan wannan ganin mu sai eh. To jama'a mun gode ƙwarai, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma ba mu san iyakar gwaza mu a gida ba, Allah dai kara da lafiya.
Ka san gidan wancan mutum da
Wanda faɗi Bargaja ya zo cewa shi ka cewa a yi a yi kuma a yi daidai.
To shi wata yi shi kai don yaƙin da ya ce shi sai an yi, to ya ɓaci. Wani bi ma mai son magana ce sauran magana gada shi ya yi. To mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah ka laya.